Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Inda shakuwa duka mai so ba zai gudun laifi ba. Jirewar so akwai wuya baya fita sau tare. Yafiya a soyayya ita ce mafi alkhairi. Ƙanƙanin batu idan ya girma yakan zamto sharri. Sanin masoyi sai Allah, wasu sun san tun fari. Halin mutum na ji Hausawa suna faɗar jari. Rike masoyin ka kar ka tsaya kai ta yin tababa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya maza da mata, iyayena, yayyena, sa'annena, ƙannena, ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokacin. To, kamar dai yadda kuka sani, sunana Musa Imam, wanda kuka fi sani da Faruk a wannan shirin namu mai suna Sanin Masoyi. To, na zo ne in ƙara ba ku haƙuri dangane da abubuwan da suka ɗan faru na jinkiri wurin kawo muku ci gaban Sanin Masoyi. To, na dai ji kunya dai, amma dai ku yi haƙuri sakamakon mun ɗauki alkawari ba mu cika ba. To, amma ba yin kanmu ba ne, yanayi ne kamar da yadda na saba faɗi, kun san komai kana naka ne, Ubangiji ya riga ya tsara wa bawa komai na rayuwarsa da abin da zai faru yau da gobe, duk Ubangiji ya sani, mu ne ba mu sani ba, mu muke namu. To gaskiya an samu aksi. To amma dai ana nan ana ta ƙoƙari, ana ta shirye-shirye wurin ganin an kawo ci gaban Sanin Masoyi, don ba wai mun tsaya ba ne don wani abu, a'a, don kawai mu faranta muku ne. Saboda kun ga babu daɗi mu zo mu yi abu cikin gaggawa, mu zo mu kawo muku a ta cin gyara da sauransu, kun ga abun bai yi ba. To muna ƙoƙari ne mu yi abin da zai faranta muku rai haka da sauransu. Yanzu gani dai a shagon ɗinki, to amma fa duk cikin aiki ne, ba wai wani abu ne ko kuma an zauna ne. Sannan gaskiyar magana, akwai dai abubuwa wanda muka tanadar muku a ci gaban Sanin Masoyi. Abin da ni dai ba zan ce komai ba sai dai kun kalla, saboda akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa tsakanin Faruk da Farida wanda dai to, amma dai ba zan dai ce komai ba sai dai kun kalla. To don Allah a ƙara yi mana afuwa. Sannan akwai wani jawabi da nake so in yi a game da Sanin Masoyi. A lokacin da kake kallon Sanin Masoyi, akwai namba tana nan za ka gani a kan screen ɗin wayanka ko TV a lokacin da kake kallo. To wannan number mun sa ne saboda mu 'yan adam ne, ajizai ne, masu kuskure ne, saboda duk inda aka ga gyara a gyara mana, mu masu karɓan gyara ne. Sannan idan ka kira wannan number wayan, kai tsaye za ka same ni, ni Musa Imam, sannan ka gabatar da duk wani korafi ko kuma gyara ko kuma shawara da kake so ka bamu akan wannan fim mai suna Sanin Masoyi. Mu masu karɓan gyara ne, kuma za mu yi karɓa, kuma za mu yi amfani da shawarar da aka bamu insha Allah. Ku dai kawai ku kasance da Sanin Masoyi TV, kuma ku ci gaba da subscribing Sanin Masoyi TV. Insha Allah za ku ji daɗin wannan channel din. Akwai fina-finai da yawa wanda muna nan muna ta shirye-shirye bayan Sanin Masoyi, suna nan dai, za ku zo dai, ba zan gaya muku sunansu ba, amma dai lokacin da muka ci gaba da ɗora Sanin Masoyi, ku da kanku za ku gani. Dan gaskiya fina-finai ne masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, abubuwa dai da yawa waɗanda suka kunsa da yawa. To dan Allah dan Annabi, yan uwa, a yi haƙuri, muna roƙo da A ƙara yi mana afuwa, insha Allah za mu kawo Sanin Masoyi ba da daɗewa ba in Allah so ya da. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kar ku ce kun gaji. Duk da kasancewar akwai da yawan mutane an kira ni an mun ƙorafi kaza ko wani an dai nuna rashin jin daɗi. Gaskiya ni ma ban ji daɗi ba, don har kullum burina shine in faranta muku rai masoyana, saboda me? Duk abin da zan yi don ku nake yi, idan ku ba ku ba ne. Saboda haka ku ƙara haƙuri, insha Allah Sanin Masoyi yana nan ta zuwa gare ku ba da daɗewa ba. Ku huta lafiya, daga naku Musa Imam. Assalamu alaikum.